Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Umar Husaini, malamin mata, wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا
يرجعون. Barakallahu fik wa fataha Allahu alaik. Karatun nasa da daɗi kamar kai ya dina wallahi. Amma ba wani abu da ba a kaiwa ƙarshen sa, sai dai mai haƙuri. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan duk abin da muka ambata na dangane da haihuwa, an haife shi ba uba. Nana Maryam ta sha wahala, ta ɗauke shi tana jin kunya al'ummata, ta je wannan guri da shi, har an je ta ci wannan dabino, har ta zo gurin mutane suka ce mata ya za ta zo musu da wannan ɗa bayan babanta ba mutumin banza ba ne, uwarta ba mazinaciya ba ce, ya za ta yi haka? Har ta nuna ya yi magana ice shi bawan Allah ne, kuma ga abin da Allah yi masa na damdakatar da tagomashi. Ataniyar kitaba, Allah ya bani littafi, waje alani nabiyya, waje alani dukkanin waɗannan abubuwan da annabi ya faɗa. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan da kuka ji ba kowa bane, shine Isa ɗan Maryam. Allah ya ce qaulal haqqil ladhi fihi yamtarun. Ma'ana wato maganar da yake faɗa magana ce ta gaskiya wacce ku kuka kasance kuna yin shakku a kanta, ba ku yarda da ita ba.